أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau mun kai azumi 27, wato ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 19, 18 ko 18 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Kafin mu fara karatu, sanarwar da na yi kwanakin ba kan maganan share masallacin Idi inda muke sallah kullum, Game Village, mun ce ranar Laraba da Alhamis da a yi. To ina jin gobe ne Laraba ko yau Talata. Saboda hakan nan wadda ya samu iko ana gayyatansa gobe wajen wannan sharan inda muke sallan Idi. Wani lokacin sai a bar 'yan yara ƙanana wadda da ya kamata su ma manya ɗin, tun da abu ne na lada, ya kamata a ce su ma suna musharaka wajen wannan aiki na alheri. Amma yawanci ga yara ƙanana ne suke zuwa wajen sharan. To ba mu san uzurin da mu bai wasu manya ba, la'alla ko sun shagaltu da neman abincinsu ko zuwa wurin aiki, la'alla kila shine uzuri tunda da rana ne. To zai iya uzuri, amma kamar ɗan kasuwa ai dai iya zuwa ya ɗan ya tafi abunsa, ya tafi shagonsa. Wannan kenan. Abu na biyu kafin mu ci gaba shine da yamma, tafsirin yamma, na yi bayani cewa gobe in Allah ya kai mu Laraba za mu dakatar da karatunmu na tafsiri hada na dare da na yamma. Amma na yamma kama daga yau mun dakatar da shi, gobe ba da mu yi na yamma ba, saboda gobe ina da baƙi wadda zan karɓa, wasu daga Abuja, wasu daga Maiduguri. Da kun ga dan shagaltu tare da su, haka karatun yamma ba zai samu ba. Wadda muka yi na yau, alhamdulillah, Allah ya sanya masa albarka, sai kuma baɗi kamar na yamma. Amma na dare kan dama wannan insha Allah duk ranar Juma'a muna tafsiri a nan, zai ci gaba, amma bayan mun yi hutun sallah. Amma gobe ma akwai na dare, an gane wannan. Idan Allah ya sa mun yi gobe na dare Laraba, na jin shi ma da mu dakatar da shi mu huta, sai kuma bayan sallah insha Allah. Ɗazu muna karatu da yamma, sai Abdulmalik, ɗaya daga cikin ɗalibai na, ya ba mu labarin sakamakon zaɓe na Adamawa. Kun san zaɓen Adamawa ɗin nan wani kandakarki ne wadda yake nuna son musuluncin mutum ko rashin sonsa, sonsa da manzon Allah ko rashin sonsa. Kun ga mu ba 'yan Adamawa ba ne, to amma ya maganar zaɓen Adamawa ya dame mu? Me yasa? Wallahi musulunci ne, wallahi musulunci ne. Wani wawa cewa yake yi wai ina ruwanmu da maganar Adamawa, mu ba 'yan Adamawa ba. Kaga wannan wawa ne tuburan. Shi manzo Allah dan Bauchi ne? Wai manzo Allah dan Bauchi ne? Dan Afirka ne ma? To me yasa kake musuluncin? Me yasa kake? Jahilci, jahilci shegen abu ne. Yanzu idan abu yana da alaka da musulunci a Amerika, kuna jin bai shafe ni ba? Ya shafe ni, tunda musulunci na duniya ne gabaki ɗaya, bai da boundary. Amma ka ce wai ina ruwanmu da Adamawa?
Ka ji wawa jahili, kai ba musulmi ba ne? Ka Allah sawaka, Allah sawaka, Allah sawaka. Mun yi munna da aka kada, da aka kada, da aka kada. Ta koma ɗakin mijinta, ta koma ɗakin mijinta, ta daina yawo cikin maza tana hannu da su, tana rungumansu. Ta koma ɗakin mijinta. Wallahi musulunci ya ɗaukaka. Wallahi faɗuwanta ɗaukakan musulunci ne, amma ba ga wanda ya san musulunci. Kamar yadda na faɗa kwanakin ba, na ce wallahi cinta ƙasƙanci ne wa musulunci. A ce a Najeriya kaf baki ɗaya, a arewa ne da mu saba wa manzo Allah ƙarara kuma mu ce muna son sa. Wato yana cin abin da yake ban mamaki ga shehunan ɗariƙa, wato irin su soyayya da suke wa manzon Allah kenan, su saba masa, ya ce kada a yi abu su yi, ya ce a bar abu su ƙi bari, amma kuma ce suna son sa. Yanzu wani shine son da 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙo suke wa manzon Allah. Ku duba Sheikh Sharif Saleh da Ra'asul Jarima, su suka biyo matan nan fafatawa cewa ya halatta ta fito, suka saba wa manzon Allah ƙarara, a lokaci guda kuma zo su ce wai suna son sa. Wannan wa'in soyayya ce? Manzon Allah ya hana abu, ku ba da fatawan a yi shi, kuma ku ce kuna son manzon Allah. Wannan wai soyayya ce? Su ba suke wa manzon Allah ne kane, wannan soyayya ne? Ku duba wani katon banza fa, wani shashasha a Kano ya fito ya ce ko manzon Allah ya hana maulidi, ya ce wallahi sai ya yi. Kuma a lokacin guda kuma wai shi masoyin manzon Allah ne. Ka saba wa mutum, manzon Allah ya hana shugabancin mace, ya hana, hadisi ingantacce, Allah ma ya hana, kuma kuka ba da fatawan cewa ta zo ta yi, kuma a lokaci guda ku zo ku ce ku masoya manzon Allah ne. Wallahi ƙarya kuke sufaye, wallahi ƙarya kuke, wallahi mabiyan kuma masu bin kuma mahaukata ne, wallahi mahaukata ne. To yanzu sun ji kunya. Sheikh Sharif Saleh ya ji kunya, Rasul Jarima ya ji kunya, bata ci ba, fatawansu ta tafi a banza. Rasul Jarima kama ai shi sau biyu kenan Allah ya kunya tashi a kwanan nan. Ya rage washe gari da ya zaɓe, ya fito ƙara-ƙara ya ce magoya bayansa su yi Atiku, har ma yana cewa shi ba zai saba ma almajiransa ba, tunda almajiransa sun ce Atiku ne, ya koma Atiku. Shikenan kuma Atikun ya zo ya faɗi. To sai ya kenan, ina wali takan ƙarya? Ba ka ce tela ya san gaibu ba, to kai ka kasa sanin gaibu cewa Atiku ba zai ci ba. Kai ma suna ce kai wali ne, ko da ke waliyin gudu ne, waliyin gudu ne, ko ba waliyin gudu ba ne? Waliyin gudu ne, ba waliyin ƙarya. To yanzu bata ci ba, sai yaya? Kuma musulunci ya ɗaukaka, maganar manzala ta tabbata, Allah bai yarda da shugabancin mace ba, kuma ba za ta yi ba a arewa, ƙasar musulmai, arewa, arewan arewa ma, ƙarshen arewa, nan ne za a saba wa manzon Allah ya ce kada ta yi ƙarara. Amma shehunan ɗariƙa dillalan sharri suka ce a ya halatta, suka ce ya halatta, suka dinga kame-kame don su ƙaryata manzon Allah. A lokaci guda kuma ce wasu ne masoyansa. Wani so ne wannan? Wani irin soyayya ne? Kana son mutum kana saba masa, ya ce ka yi ka ƙi, ka bari ka ƙi bari, amma don iskanci ka ce kana son sa. Ni mutu gani iskanci irin na sufaye ba wallahi, musamman na Najeriya. Manzo Allah ya ce a sa hijabi, Qur'ani ya ce a sa hijabi, ƴaƴanku suna tafiya kamar tarwaɗa, kun kisa musu hijabi ko ku ce kuna son sa. Manzo Allah ce ajiye gemu, almajiranku kun yi tarbiyyansu suna muzanta masu gemu, suna izgili, kuma lokacin ku ce ku muna. Allah ka yi kunci tsakaninmu da waɗannan mutane, Allah ka yi kunci. Ko da kiyama yi ma wala duk mai hankali ya fahimce su. Ai yanzu ɗariƙa wake shiganta ta ma yi kwantai, sai ka ji wai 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 yana faɗa a rediyo, wai duk wanda yake ji na na bashi. A'a, ba ka bashi, to ba ma so, riƙe kayanka. Bidiya, bidiya. Oh, manzo Allah bai bayar ba ko? Manzo Allah bai bayar ba ko?
Manzo Allah bai kawo ba ko? Ku ne masu bayarwa yanzu. Kai, kun san dariƙa ta saba mu hankali ma, ba shari'a ba. In dai bayarwa kake, to shi manzo Allah da ya zo me yayi? Me yayi? Zamansa shekara 23 bayan aiko shi, me yayi? Shi bai bayar ba? Duk yaƙe-yaƙen da ya kan me yayi? Ba kan tabbatar da musulunci ba? O, musulunci bai cika ba kenan ko? Ku ne za ku cika, ku ne za ku cika. Maganan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan kenan ƙarya ne ko? Addini bai cika ba. Shehu Tijjani ne zai zo cika shi, Ibrahim Yas ne zai zo cika shi, shehunan ɗariƙa ne za su cika, suna bayarwa. Manzo Allah shi bai bayar ba. Alhamdulillah da Allah kai mu masu hankali, masu tunani, masu basira, muna gano barna. Wallahi tallahi, wallahi ɗariƙa ba addini bace. Wallahi ɗariƙa ba addini bace. Addini musulunci ya riga ya cika tun kafin a haifi uban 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 mai ɗariƙa. Addini ya cika, addini ya gama cika tun manzon Allah yana da rai. Ba buƙatan ƙarin kowa, ba buƙatan ƙari na, ba buƙatan ƙarin ka, ba buƙatan ƙarin wancan. Manzon Allah ya isar da aika a hajin sai da ya ce, shin na isar? Mutanen duniya suka ce ya isar. Na isar? Eh, ya ce to Allah ka shaida na isar. Oh, su a wurin su wato bai isar ba kenan ko? Ya rage, ya rage. Yan ɗariƙa da zo su cika, su Shehu Tijjani, su Ibrahim Yas, su ba su cika ko? Ku ba mu amsa, bai cika ba ko? To mu dai mu a matsayin mu na musulmai ya cika, mu kan ya cika. Al yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ce yau na cika muku addinin ku. Yawa.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Kankat a ranar da ayan ta sauka, Allah ce al-yawma, a yau. Manzo Allah yana Mina. Al-yawma ya ce a yau da ayar ta sauka, akmaltu lakum dinakum, Allah ce na cika muku addinin ku cip cip, wa atmamtu alaikum ni'imati, duk wata ni'ima kun zulmai na cika muku, ba ku bukatan wata ni'ima bayan wannan. Duk wata ni'ima ta cika. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma Allah ce na yarda a musulunci shine addini a wurina. To don Allah, wanda ya yarda da wannan aya, wace ni'ima kuma kake nema bayan wanda manzo Allah ya cika ta? Wani addini kake nema kuma bayan wanda ya cika? A yan dari suka ce bai cika ba. Akwai ɗariƙun waliyai, akwai ɗariƙun shehunai, su ba suna bayarwa. Alkarmawi na Kano, jahili, jahili. Ka san ajin mu ɗaya da shi da kiki, repeat ma ka dinga yi masa, wai repeat aka dinga masa shi din Alkarmawi wani gashi nan jahili. Wai ya fito yana cewa wai duk ɗan tijjaniyan da ya mutu, ko ana so ko yana so ko baya so, yayi shahada, yayi shahada gidan uwarwa. Ba ya ba hadisi. Wai ku shiga ku da Allah ku YouTube, ku YouTube ku gani. Yace wallahi ko an so ko ba so ba, duk ɗan tijanin da ya mutu wallahi yayi shahada. Kaga yanzu shike da ɗan Tijani heje ta barnarsa. Kaga waɗannan sun buɗe masa ƙofar barna. Ah, to an bashi garanti me shahada, shiga aljanna. Sun bashi lasisi, sun bashi kidin shiga aljanna da ƙarya. Kai kuma kai ta barnanka. To an ce maka ko kaki ko kaso, in kai ɗan Tijjaniya ne, in ka mutu kai shahada. Gashi nan kuwa ku gani, amma gwamnatin Kano bata masa tsiye ba. Sai wanda ya ce a tsarkake Allah shi kadai, kana kira kowa, shine zai ce a masa tsiye. Me wannan fa yana nan a Kano ba karmai ba, dan aji na ne, gani gashi a bayan university. Daƙiƙi ne, ba ma fahimtar karatu. Har repeating an masa, muna aji ɗaya muka bar shi. Kuma yanzu shine zai ke bada fatawa. Shine ya ce wani kafin sake mace da ciki, wai sakin bai yi ba. A gidan uwarwa ba bai yi ciki, sakin bai yi ba. Jahili, jahili. Suna tare da wani shehi yake cewa duk wanda yake nan an gafarta masa, aljanna da su. Kuma wai suna ce mun gode, mun gode. Ko YouTube ku gani. Ko gani ba ne, wani dan damfara ya zo daga Morocco ko Senegal ne, wani fari, su suna fassarawa. Duk an gafarta musu. Kuma yanzu wannan gwamnatin Kano ta kasa masa ta tsaye a ce masa shin akwai ka a'udhu billahi. Manzo Allah ta samu mutane ce duk ya gafarta musu. Ka taba ji a rayuwar manzo Allah duk za ta tafi aljanna? Wa man yakfur zunuba illa Allah.
يغفر الذنوب إلا
Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? To ba masa tsiye ba.
الذنوب إلا الله.
To ba mai gafarar zunubi sai Allah. To amma wannan ba masa tsiye ba, mu ne ake hari.
Mu ne ake hari, mu ake hari da muka ce a tsarkake Allah, kar a nemi taimakon kowa sai shi, kar a kira kowa sai shi ya zo ba da. To wai mu ne a mana tsiye. To kuma na tsiye, in akwai banda bi tsiye ku yi mana. Mun faɗa, mun sake mun faɗa, ba a neman taimakon manzon Allah sai Allah. Shikenan, akwai abin da bi tsiye ku yi mana. Aqida mu sai mun bayyana ta wallahi. Yawa, wallahi ƙarya kuke kwana mu bayyana aqidar mu, wallahi sai mun bayyana ta. Yawa, sai mun bayyana ta, kuma muna tare da kariyan Allah. Yawa, wallahi na yi mamaki, wai shehunan dariƙa har ta fito da kanta take faɗa, ta ce ai wai Sharif Saleh ai masanin hadisi ne, shi ya bani fatawa in fito. Ka ji munafurci da ƙarya. Wani hadisi? To wani hadisi ya jawo miki? Mu mun jawo miki hadisin da manzo Allah ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutane suka shugabantar da mace a kansu, ba su ba rabo duniya da lahira. To mun jawo miki shi. Ke wani hadisi ya jawo miki da kika ɗauki fatawarsa? A ke ma kin ɗauka bisa son zuciya ne, saboda ya dace da abin da kike so, amma ba dan ya baki hujja ba. Ka san mutum yakan ɗauki fatawan malami don ya dace da ra'ayinsa ko abin da yake so, ba don hujja ba. Gaya mana hadisin da suka jawo miki su waɗannan shehunan. Gaya mana ayan da suka jawo miki su waɗannan shehunan. Gaya mana. Ai baki faɗa ba, ki ce kai sun baki fatawa, haka kika faɗa. Amma mun ja miki hadisi, manzo Allah ce mace ba ta shugabanci, ko Alqur'ani Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kiwama shugabanci yana hannun maza ne, haka Allah faɗa karara. In sun jawo miki kisan Bilkisu, wannan kuma ƙarya suke yi. Bilkisu ta shugabanci ne tana kafira, amma da ta musulunta, Annabi Suleiman ya aure ta, ta zauna gidan aure, ta zauna gidan aurenta, ta zauna gidan aurenta. Oh, abinda ta yi tana kafira shi ne yake zama hujja kan musulunci? Sai ga mutane suka baki ƙarya ne, ke ma son zuciyarki kika fito, Allah ya kunyata ki. Ki koma ki zaman aure, ki koma ki zaman aure, ki daina yawo kina hannu da mazajen mutane, ki daina tafiya kamfe kina cuɗanya da mazan mutane. Musulunci bai yarda da wannan ba. Awwa, alhamdulillah, addu'ar mu Allah ya karɓa, mun gode ma Allah. Ai sai da muka yi sujudi shukuri. Yawa, mu ba 'yan Adamawa ba ne, amma mu musulmi ne. Abin in dai maganar musulunci ne, to abin da ya shafi Adamawa ya shafe mu, abin da ya shafi Saudi Arabia ya shafe mu. In kaga wanda bai fanci wani ba sai jahili. Yawa, ai na yi tambaya nace shin manzo Allah dan Bauchi ne ko dan Adamawa ne? Dan Kano ne? To me yasa muke addini da ya zo da shi? Me yasa? Jahili bai ji daɗi ba. Aka samu wani malami ma a can mai ƙaryan sunna, da ya ɗan ba da fatawan namiji ai mace bai halatta ta yi shugabanci ba. Daga baya kuma da ke mai son zuciya ne, sai ce a yanzu ku mutanen Adamawa ku ne sai ku duba, idan tana muku aiki, tana muku kirki, sai ku zaɓe ta, abin ya shafe ku ne. Wai da sunan malanta yake haka. Wawa wawa, maganan aiki ne shi. Kaga maganan su ɗaya da rasar jarima. Kaga shi ya ce tana musu aiki ko ba kai ba da ba, wasu in tun ga ya dace zaɓe ta. To rasul jima cewa ai mata suna da tausayi, tunda suna da tausayi in suka yi shugabanci ma za su samu tausayi. A manzon Allah bai san mata suna da tausayi bai hana su? Allah bai san suna tausayi hana su ba? Matsalar ta tausayi ne? A wai matsalar ta tausayi ne? Manzon Allah bai san mata suna tausayi ba? Allah bai san mata suna tausayi ba ya hana su? Yau rasul jarima kai ne ka san mata suna tausayi? Ya zo nan ka duba falsafa bai ke so ya karyata hadisin manzo Allah da shi, ko ba falsafa ba ne? It's a philosophy. Oh, tunda mata suna tausayi, shikenan mu karyata manzo Allah ko? Sai mu karyata shi, mu ce a manzo Allah bai dace ba ka ce mata su yi shugabanci, ai mata suna da tausayi, sun fi maza tausayi, ya kamata su yi shugabanci. Shin ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shin shugabanci matsala ce ta tausayi? Shugabanci matsala ce ta adalci da capacity. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ce in aka zo zaɓen shugaba, komanda da je wurin yaƙi, ga wannan mai tsoron Allah ne amma rago ne, bai da jur'a. Wannan kuma fajiri ne amma Jarumi ne. Ya ce a zaɓi fajiri jarumin, saboda shi ne za a samu biyan buƙata a ci yaƙin. In kuka bi wannan ragon, sai ku je ku faɗi a wurin yaƙin. Kai ta kuka ma, ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka, ana zuwa cin maku. Ana ta kuka, ana ta kuka. Jarumi ina?
Kan zo ma za a wuce shi.
Da wuce shi a take ya wuce, abin ya wuce. Haka ne magana jarunta ake so, kowa da filinsa. Wai mace wai ai tana da tausayi, shi ne hujjanka shehi, tausayi. Wato Allah bai san tana suna mata suna tausayi ba, ko ya ce kansu yi shugabanci. Manzo Allah bai sani ba, shehi ne ya gano, shehi ne ya gano. Kuma kaga magoya masa da ke muƙallidai ne, kaga sun yadda. Ai su ma suka dinga ba da fatawa ya halatta shugabanci mai sun da muƙallidai ne, abin da ba da suke bi. Kai, wannan dan san da yake cewa ga maganan da ya faɗa akan maganan police na cewa wai idan gobara ya kama gidanka, ai za ka kira 'yan sanda ko ai za ka kira fire service. Idan ɓarawa ya zo gidanka, za ka kira 'yan sanda ko? Wala a wajen uban ya ɗauka, wala wurin shi ya fara yin magana sama shekara 15 na ji shi ya yi. Kaga muƙallidi ne, doguma ne, muƙallidi ne. Shi ta ɗauka zo ya yaɗa maganan uban ce, wala maganan babansa ya ɗauka da ɗauka. Har ma shi ma ya zarce, wai in ka kira police, ka kira fire service, wai ka kira Shehu Tijjani ne, ka kira Shehu Inyas. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, gado ne kawai, maganan baban ya bi, ba hujja ba kuma zo ya faɗe ta a duniya. To ta yana ne in na kira ɗan sanda na kira Inyas, ta ina? A'a, gaya mun ta ina. Shin kiran ɗan sanda da kiran fire service me bambancin sa? Fasta gasa hullazi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Me bambancin istigasa da ɗan kabila Annabi Musa ne ba wurin sa? Me bambanci? Gashi gashi kuma Annabi Musa ya taimaka, fa kaza hu Musa faqada alaihi, da Musa dan sun kuce sai mutu. Akwai wanda yake ji akan wannan? Daidai da wuta ya kama gidanka, kira fire service sai aka kashe. Ga barawa ka kira dan sanda, ba a hana wannan ba, abu ne wanda zai iya. To amma yanzu wuta ya kama gidana ko barawa ya zo, sai in ce Inyasi, in ce Shehu Tijjani, lokacin da ke kira ma ya ji ni? Da Allah, wannan ne topic ɗinmu. To akan wannan ne fa suke cewa mun yi su'ul adabi. Su'ul adabi ne, su'ul adabi. Ko kuma dubu nawa kuka yi, miliyan nawa kuka yi? Yanzu wallahi, yanzu in na buɗe wayata, in na gaya maka taɓar gaza irin na ɗan ɗariƙun ƙasan nan, wata magana ma sai ka ji kunyan ma faɗanta ma. Wallahi sai ka ji kunyan ma faɗanta. Amma kuma su ne masoya Annabi saboda rashin kunya. Dan wannan rashin kunya ne wallahi. Su ne maƙiya Annabi na ainihi number one. To shin in suna son sa, me yasa suke saba ma sunnarsa? Me yasa? Me yasa? Law kana hubbuka sadiqan la datahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda kana son sunnarsa, da kana son manzo Allah, da ka bi sunnarsa. In kana son sa dole. Ai na sha baku misali, nace mace ne tace tana son mijinta, amma ya ce ta yi, ba za ta yi ba. In ya ce ta bari, ba za ta bari ba. Don Allah tana son sa? To shine soyayyen da 'yan ɗariƙu suke wa manzon Allah. Shine soyayyen da 'yan ɗariƙu da suke wa manzon Allah. Shine ba daɗi ba ƙari. Matar ta ce tana son mijinta, amma bai sai hana ta ba, bai sai sa ta yi ba. To soyayyen da 'yan ɗariƙu suke wa manzon Allah kenan. Yawwa, in ya ce su yi, su ƙi. In ya ce su bari, su ƙi bari. Amma sun cika duniya da su masoya manzon Allah ne, tunda so su a wurinsu a baki ne, a baki ne. Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Mun yi godiya ma Allah da Binani ta faɗi. Shehunan da suka bata fatawa su ma suka ji kunya. Malamai ma suke ƙaryan sunna a jihar ta suka ja baki, suka yi goma, suka goyi bayanta, duk Allah ya karya su.
Yawwa, sai ta jira kuma 2017 da rai, nan ma an ta fito a koɗa ta da ƙasa. Yanzu kan dai babu. Yawwa, 2087, 2087, to ta sake fitowa. In tana da rai, lalle kai ka san tana da rai, wallahi ka san tana da rai, ta fito. Yawwa, ta fito. Amma dai yanzu kan dai Allah ya kawar mana da ita, ko bai kawar ba? Shi kuma ɗalibin namu Hudu Yunusa ɗan Ningi, ɗan jihar Bauchi, da ya yi wannan hauka da katobarar, Inspector General an ce kama shi, za su kai shi kuma kotu, kuma za su hukunta shi. Sun hukunta shi ya yi daidai, don wannan hauka ne ya yi. Wato ba ruwanka da kishin musulunci, kai dai a biyo mace kawai. Ai rashin kishin musulunci ne. Dama dama ma da ta ci ne mana, za ce ba laifinka ba ne, amma ba ta ci ba ba, kuma ya zo ya sanar, kuma ba a ma gama ma tattara zaɓen ba fa, in an ma gamawa aikinsa ne. Ka duba yawan son zuciya. Kuma a nan fa na masa nasiha ba ni da shi ba, na sake masa a rubuce. Ai na karanta muku nasihar da na masa. Kuma sai dan ce masa wallahi Allah dai jarrabe kan kaki gaskiya. To gashi yanzu ya faɗa cikin fitina, ƙarshe su kai shi kotu, don ya yi ƙoƙarin tada rikici a Adamawa, a kashe rayuka. Don wannan abun ba don Allah ya takaita shi ba, da kashe kashe da Adamawa, ko ba haka ba ne? Saboda tsaban son zuciya da ƙin gaskiya. To mu ba mu tausaya maka, ba mu tausaya maka. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Yawwa, ba mu tausaya maka. Allah ya sauwaka. Yawwa, yanzu an gama da case ɗin Adamawa, saura Bauchi. Oga, oga, waɗannan, waɗannan, waɗannan ba sa mantuwa. Oh, la ilaha illallah. Wato in kaga suna dariya suna abu da an zo Bauchi. To ba zan yi magana ba, malam karanta mana aya mu ga ayoyin tauhidi ba, ayoyin tauhidi ba. Iyyaka na'budu. Yawwa.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Na'am.
ولا ينبئك مثل خبير. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله؟ أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Na'am.
فادعوهم فليستجيبوا لكم.
Na'am.
إن كنتم صادقين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta mu, kai kaɗai muke neman taimako. Ba mu neman taimakon kowa sai Allah, musamman akan abin da ɗan adam ba zai iya ba. Ba mu neman taimakon kowa sai Allah. Wannan ita ce aƙidar mu, ba mu ɓoye ta ba. Mu ba ma taƙiyya, ba ma mudahana, ba ma mujamala. Yawwa, in mun zo faɗuwa, Allah. In musiba ta same mu, Allah. Zama, Allah. Tashi, Allah. Hawa, Allah. Ci, Allah. Bacci, Allah. Ba ma yi da sunan manzon Allah. Ya muka ce bismillahi ne, ba bismi Muhammad ba, a bismillah muke faɗa. Mun zo cin abinci ma bismillahi. Mu ba ma cewa in the name of Muhammad ko in the name of Jesus. A in the name of Allah muke cewa. Da sunan Allah muke. In mun zo rantsuwa, da Allah. In mun zo yanka dabba, da Allah.
In mun zo hawa dabba, Allah. In mun zo sauka, Allah. In mun zo bacci, Allah. In mun ci, Allah. Wannan ita ce aƙidar mu. Ita ce aƙidar mu, kun ji? Yawwa, kuma ba ma ɓoye ta ko ina. Yawa, dan mu ba munafukai ba ne. Yawa, mu ɓoye aƙidar mu dan mu jawo hankalin mutane? A ƙarar take. In ka yarda da ita ka zo mu tafi, in baka yarda ba ka je abunka. Ko gane ba ne? Yawwa, wannan ita ce aƙida. Mun ka yarda zo mu tafi, in baka yarda ba kama hanyar ka mu kama gaban mu. In ma ba mu raba ma nan muka je can za mu rabu a gaba. A za mu rabu. Iyyaka na'budu. Amma ai yanzu fassaran ayan nan ka akwai da bai sani ba ne, duk mai saurara ai ya san fassaran ta. Wallahi dan anti ma fa ya fahimci ayan nan fa. Wallahi ya gane ta fa. Wallahi dan anti ya fahimci ayan nan. Kyakkyawan fahimta ya mata. Allah shirye dan anti. Allah ka shirye shi. Ya dawo zuwa ga sunna. Ya gane Allah ɗaya ne, ba biyu ba ne, ba kowa Allah ba ne. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne wallahi, dan anti, Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Dan anti ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Thumma tuwaffa.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wata rana da za ku koma wurin Allah, ku koma wurin Allah ba ku koma wajen alloli ba. Ka ji dan anti? Turja'una fihi ila Allah, ba ila aliha ba, ba zuwa wajen alloli ba. Allah ce ku ji tsoron ranar da za ku mutu, ku koma ku haɗu da Allah, ba ku koma ku je ku haɗu da alloli ba fa, a'a shi kadai ne. Law kana fihi ma alihatun illa Allah.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Allah ya ce wallahi da sama da ƙasa akwai wasu Allah ba Allah ba, da sun rugurguje. Haka ne ko baka ba ne? Wala da an yi fada, da allolin sun yi fada, ko da ba su yi ba. Kai, gari ɗaya na sarki biyu? A ƙasa ɗaya na shugaban ƙasa biyu? Duk ƙasan da kaga an yi shugaba biyu, to za ka samu ana yaƙi. Ɗaya ya naɗa kansa ne ko an naɗa shi, akwai yaƙin basasa. To sama da ƙasa da kaga ta zauna lafiya, wallahi Allah ɗaya ne. Yasa Allah ce law kana fihi ma alihatun, da sama da ƙasa akwai alloli ba ɗaya ba, la fasata, da ta ruguje gaba ɗaya. Dan za su yi yaƙi tsakanin su, ɗaya ci ɗaya da yaƙi. To amma da ke Allah shi kaɗai ne, kaga ba faɗa. Da aka ce sama ta tsaya, ta tsaya, ƙasa tsaya, ta tsaya. Allah sa ɗan anti ya gane wannan. Allah sa ya gane wannan. Allah sa ya gane wannan. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah la. Allah ce wa yake amsa addu'an wanda ya shiga halin kaka na kayi, in ya shiga musiba ko fitina kuma ya yaye masa, wa yake haka? Allah. Waye in yake mayar da mu a ban ƙasa, wasu sun mutu ga mu nan yanzu muna raye, mu ma za mu mutu su zo, wa yake haka? A ilahun ma Allah. Yanzu akwai wani tare da Allah? Allah yana da abokin tarayya? Wallahi bai da shi. Wallahi Allah bai da abokin tarayya, Allah bai da shi. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a. Aka ce malala ka gaya musu ba za ka iya mallaka ma kanka wani amfani ba, ba za ka iya tunkuɗe wa kanka wata cuta ba. Aka ce faɗa da bakinsa, ko manzo Allah ya faɗa, ya faɗa. Wallahi manzo Allah iya karantarwansa yana nuna wa mutane Allah ne. Yana ce ku je wurin Allah, ku je wurin Allah, ba guri na da ku zo ba, ku je wurin Allah. Fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله.
Inna karsa innani.
إنني لكم منه نذير مبين.
Kaji? Yace innani lakum minhu nazirun mubin. Yace ku gudu ku je wurin Allah. Yace ni ina mu gargaɗi akan haka, ku fa gudu ku je wurin Allah. In ji wa? To shehune yanzu suna cewa a koma wajen manzon Allah, a koma wajen shehune. Ko ba haka yanda ko suke faɗa ba? Wala haka suke faɗa. Ku gudu ku je wajen shehunai, ku gudu ku je wajen manzon Allah, ba wurin Allah ba. Wannan shine fa dagan namu. Ko ba ita ce dagan namu da su ba? Mu muna ce a je wurin Allah, a je wurin Allah, su suna ce a je wajen shehunai.
A je wajen shehunai, a je wajen manzo Allah. Kuma abin da yasa suke ce a je wajen manzo Allah, sun san in aka ce ba za a je wajen manzo Allah ba, to ai ba za a je wajen shehunai ba, sai za su ka makale da shi. Yawwa, wala da sun san in suka ce a je wajen shehunai kai tsaye ba su makale da manzon Allah ba, wala da su faɗa. To amma sun rataye ne da manzon Allah. Yawwa, kai yanzu duk tsiyar da suke ma na batar mutane ba sun rataye da soyayyar manzon Allah ba ne? Ai da shi suka makale, amma kuma ba su son sa. Suna yaudarar mutane, suna ruɗin mutane sunan son manzo Allah, amma ba su son sa. Wa suke so? Shehunai. Na ga wani sufi wai yana cewa mu ai an taɓa manzon Allah, ai wannan red line ne, ai mala'iku ma za su halaka mu, aljanu ma su halaka mu. Ce oh, ka ja ƙara shirka ko mushriki. Wa yake halakarwa? Ta ya ce mala'iku da aljanu ba a taɓa wannan. Dan rasul jarima shi ne ƙasar bai san addini ba. Wai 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 wallahi mala'iku za su halaka mu, aljanu za su halaka mu. Kaga shi bai san ma wa mai halakarwan ba, wallahi bai san mai halakarwan ba. Ya je ya sake wata tabargaza. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ففروا إلى الله.
Ku gudu ku je ku koma wurin Allah.
إني لكم منه نذير مبين.
Manzo Allah ce ku gudu ku je wurin Allah, gargaɗi nake muku, ba gargaɗin kuma a fili ba ɓoye ba.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر.
Kar ku dai wurin Allah ku hada da Allah, Allah shi kadai ne.
إني لكم منه نذير
Ni mai gargaɗi ne a gare ku, gargaɗi na kuma a fili, in ji manzon Allah. Manzon Allah ce wai za sa'alta fas'alillah, can da ka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe ni ba. Wai za sa'anta fasa'in billah, in da ka nemi taimako ko gudumawa nemi ga Allah. Manzon Allah bai ce ka nema wurinsa ba. Yanzu wannan magana bata kare ba, bata kare ba. Duk wannan ɗawainiyar fa da ake ta wannan haukan a kamo shi a yi kaza a yi kaza, wala wani hadisin ma ya wadatar inda an bi shi da ba mai sake magana. Amma da ke mushirkanci da kafurci da munafurci ya shiga zuciyar mutane, shi ne kaga duk aka bar wannan hadisi da aka ake ta bundun bundun. Ai yayi su'ul adabi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ai makiyin manzon Allah ne, kaza kaza, aka suke ta ba da. Allah aka suke ta yi, amma a banza. Allah ya wallahi hakanku ba za ta cimma ruwa ba sufaye, wallahi ba za ta cimma ba, ta ma cimma ba. Ku gama hauragiyar ku a banza, kamar da shekarun baya da kuka yi a banza za ku gama. Kuma aqidar mu ba ku sauka da ita ba, ku yi haƙuri kawai. Wallahi aqidar mu ba za ku hana ta tafiya ba. Yawwa, Allah mun gode maka, godiyar da bata da iyaka. Allah mun gode maka, godiyar da bata da iyaka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana mayar. Yanzu dubi dan kwanakin nan da inda Allah kunyata su, ba gani ba ne akan matsalan kama su waye bafa hoton ranar. Wato in ka dubi sufaye sai ka ji kowa abin da yake faɗa a majalisinsa daban-daban daban-daban. Mutum ya faɗi magana ya zo ya warware kanta, mutum ya faɗi shi da kansa ya zo ya warware kanta. Wani ya zo ya ce wai wallahi ai gwamnatin Kano ne ta sa aka kama shi, kuma wai ta gwamnatin wai sai ta ba shi dama ya fito, sai ya zo ya yi bidiyo don a nuna cewa ba shi ba ne. Kaga kenan gwamnati tana ɗaure masa gindi. A'a, daga baya suka ce a'a, ba gwamnatin Kano ba ne, wai DSS ne, cin hanci aka ba su sai suka sake shi, amma yana nan a Najeriya. Dan Bauchi ne yake faɗa wannan ba, ya ce yana nan a Najeriya, yana nan. Wannan abun drama ce. Yanzu wannan bidiyo a Bauchi aka yi shi? Bidiyo ba gashi nan kirkiri a ba masallacin ɗakin Ka'aba, ga Larabawa suna wucewa, ga sunan su da Larabawa da kuma ga anya ne. Mutanen nan kan ne, wai mutanen nan kan wani iri ne kan ne su ne? Amma wai ba sa jin kunya ma, wai ɗalibansu da almajiransu da magoyabansu ne ba su jin kunyarsu ne? Ko kunya ne ba su da ita? Ni abin sai ban mamaki. Wa gaskiya ne, mara kunya ba jin kunya. Yanzu idan kana Makka ka je kai bidiyo ne, ba hoto ba ne, ba ce ka taɓa zuwa ne ka ɗauka, yanzu aka fito da hoton, kana magana kuma kana magana kan ƙadiyyar da ake ciki ne, kuma live, Amma har mutum wai ya iya wautar da magoya bayan sa ya ce ba Makka ba ne, to gidan uwar waye? Ka Allah, Allah kar ka mai da mu wawaye masu son zuciya, masu ƙaryata kansu da kansu, har ma magoya ba su gane mutum ma wawa ne shi, wallahi magoya ba ma. Allah, Allah ka tsare mu da wani abun kunya. Amma dai Allah yana kunyata su, Allah suna shan kunya. Kunya kaɗan kenan, sai an je lahira wurin Allah ranan gaskiya, yawma tubla sara'ir, ranan da asiri dai tonu. Eh, ranan da asiri dai tonu. Malam, karanta mana ayan mu, yas'alunaka anil anfali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Jiya mun fara bayanin game da ganima. Akwai malamai da dama waɗanda suke bambance tsakanin da alganaim da kuma Anfal. Cewan ganima ita ce wadda aka yi yaƙi aka ƙwata da ƙarfi, aka ci kafirai da yaƙi aka samu, ita ce ake ce mata ganima. Anfal kuma suna ce ita ce ganimar da aka je wurin yaƙi kafirai suka ji tsoro, ba a ma yi yaƙin ba, suka gudu suka bari. Wasu suna ce shine Anfal. An gane? Wannan an kafsa, an kuma fi ƙarfinsu, an samu, aka ce ita ce ganima. Amma nafal ko Anfal shine waɗanda ba a ma yi yaƙin ba, da suka ji musulmi suna zuwa kawai sai suka ruga a guje suka gudu suka bar dukiyan, ita ake ce mata mai kenan? Anfal. Amma dukan ka tara su menene? Ganima ne. To Allah ya ce yas'alunaka anil anfali, sahabbanka kai manzala suna maka tambaya game da ganima, ya za a yi da ita, ya za a raba ta, ta wane ne kan ne? Dan lokacin kamar da na faɗa shine farkon samun ganima, yaƙin Badar na farko, a wannan first battle da aka yi, kuma Allah ya ba da muminai cin nasara a wannan yaƙi. Sai Allah ya ce to qulil anfalu lillahi war rasul. Aka ce ka gaya wa sahabbanka muminai cewa ita wannan ganima fa mallakan Allah ne, mallakan ka ne. Wato bi ma'ana Allah da manzon su suka san yadda za a raba ta. An gane wannan? Su suka san yadda za a raba. Ku sahabbai kada ku je kuna maganganu a kanta, ku ci gaba da yaƙin ku na ɗaukar kalmar la ilaha illallahu. Amma maganan ganima ku bari, Allah ya wakkala manzonsa zai raba ta, kuma ya raba. An gane wannan? Yawwa, ya raba. Haka na ce fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainikum, ku daidaita tsakaninku, kada kan dukiya ta ganima ta jawo hancini, ta jawo kiyayya a tsakaninku. To ku duba tun daga sahabbai abin da ya shafi dukiya, ga abin da ya so ya faru ya kawo matsala. Haka na Allah raba mu da sharrin dukiya. Yanzu duk fitinan da ake fama da shi yanzu akan menene ne? Shi yanzu wannan da ya je sanar da zaɓen da kansa, me kuna gani me jawo haka ne? Duki, wallahi kuɗi ne, wallahi kuɗi ne, wallahi kuɗi ne. Allah ka raba mu da sharrin kuɗi. Innama amwalukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
To kun ji, Allah ce iyaka dukiyanku da yayanku jarrabawa ne a gare ku. Da haka dukiya jarrabawa ce. Allah ka sa mu ci jarrabawa. Wa aslihu zata bainakum, ku daidaita tsakanin ku, yi sulhu, a bar cane na cane akan ganima. Wa atiullaha wa rasula, ku yi biyayya ma Allah da manzonsa a cikin hukuncin da suka yanke. Amma in kuntum mu'minin, inda ku mu'mine ne. Duk mu'mini yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu, ba zai saba musu ba. Duk wanda kake saba wa manzon Allah ba mu'mini ba ne. Ka saba wa manzon Allah at the same time ka ce kana son sa, ƙarya ne.
Wallahi ƙarya ne, baka son manzon Allah. Sahabbai da suke son manzon Allah so na haƙiƙa, sai sa ba su saba masa. Dai ga wanda zobe na azur na gol, ya ce yanzu ɗayan ku zai je ganganci yana sa wuta a hannu, sai ɗiba ya jifa yar gol fa. Ba manzo Allah ya wuce ya tafi, sai ce da Allah, wani sai ce masa ɗauki abun ka saka, ya ce wallahi tunda dai na yar a gaban manzo Allah har abada ba dan ɗauka ba. Ya tafi abun sa. Kaga masu biyayya wa manzon Allah, kaga na gaskiya, biyayya na gaskiya. In manzo Allah ce su yi sai su yi, in ya ce su bari sai su bari, haka suke. Allahi ci gaba.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ka samu cikin waɗannan. Allah ka samu cikin waɗannan. Innamal mu'minuna, innama adatu hasarin ta kewaye. Duk wanda bai shiga nan ba akwai question mark a imaninsa. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'mine suna idan aka ambaci Allah shi kadai sai ga zuciyarsu tana rawa, tana rawa, sai su isharin girman Allah da ɗaukakarsa. In ambace shi kadai ba, ba haɗa shi da kowa ba, sai ga zuciyarsu tana kaɗawa, tana kaɗawa. Wa iza tuliyat alaihim ayatun, kuma karanta musu Qur'ani, zadatum imana, sai imanin su ya karu. To su mutanen ka yanzu idan kaga mutum ya barke kaman saniya yana dungure cikin jama'a sufaye, wala na ga wani yana tambulin haka haka, yana dungure haka ya je gaban shehinsa. Wani kuma a Sudan ya barke a guje da kira kamo shi, ya buge mutane sun fi 100. Wai ambaci Inyas, Inyas ba aka ambata. Ashabul kashfi kenan. Ashabul kashfi. Kashfi. Mutanen nan batattu ne wallahi. In ambaci shehunansu su kama tsalle suna ihu. An ambaci Allah fa ko a jikinsu, amma kuma su ne masoya Allah. A'a, muminai kan wa iza tuliyat alaihim ayatu, wa karanta musu ayoyin Allah Qur'ani, zadatum imana, sai imanin sai ya nuna imani yana karuwa kenan ko? Ba kamar ra'ayin Mu'tazila ba. Na'am. Akwai wata rana asibitin da kake aiki, me wani shiga cikin tiyata room, anesthesia, na sani allura ta anesthesia. Okay, na gane. Gab da shi cikin tiyata, abin da ya farfado da shi ya shehi. To ka gani ko?
To daga cikin team din ɗan tiyata.
Da cikin team ɗin tiyata ne,
Akwai wanda shi ma duk tafiyan ɗaya ne.
Shi ma tafiya ɗaya ne, shi ma nasu ne.
Shi ko da ya je haka sai ya ce kaji dan aljanna.
Ka ji dan, to ka duba bata kan bata, ka ga tsayar ko ka ga shedan ko? Wani ba yake ambata ba Allah ba. A'a, bar kila ba ku ji ba. Yana aiki a asibiti, wai an shiga da wani ɗakin room, to akwai anesthesia, allura da ake wadda hankalin ta sa bacci. To a lokacin da maka allura ɗin nan kake cin hankalinka, abin da yake cikin zuciya kake tunani, to in ka zo farfadowa ma shi zaka tuna. A ai al'ada ma yanzu ko in ka kwanta da wani abu, to ina jin watakila da ka yi mafarkinsa, ko gane ba ne? Da abin da ya fi damun ka shi kake mafarki da shi. To shine wannan bayan ya farfado daga allura din sai yana shehi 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 shehi. To shine wani daga cikin su mutane sai ce kaji dan aljanna. Don Allah ka duba bata kan bata, wani ba yake ambata ba Allah ba, amma wai haka wai dan aljanna ne. Yana fa shirka ne ba, yana kiran wani wanda ba Allah ba a halin da yake, kuma a haka ma dan aljanna ne. Ya ce muku mutane na batattu ne, Allah ya batattu ne, sun yi nisa a batar. Shaidan ya san kan tsaya wallahi.
Istahwaza alaihim shaitan, wala shaitan ya kama su, fa ansahum zikrallah, zikrallah. Wallahi su in ka ambaci wani wanda ba Allah ba shine fa kawai ka samu, amma in ka ambaci Allah ɗaya, a babu su. To yanzu wannan kun tuna kissan da na bayar, na ce kafiran da sun fi na yanzu masu sallah sanin Allah. Su wa iza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Su kafiran da in suka ga uwar bari suka shiga musiba sai su manta da gumakansu, Allah kawai da su kira. A lokacin sun yadda ba mai tsare sai Allah, sai sun tsira tukuna suke koma su yi shirkar su. Amma na ce na yau a musiban da ya shiga kuma a lokacin yake kiran wani wadda ba Allah ba. Mota tana bugawa yana ya Shehu, ya Shehu, ya Shehu. Ka duba wannan fa allura ka masa da ya farfado, wanda ya ambata menene? Shehu. Maimakon ya ambaci Allah, ya yi godiya ma Allah, ya farfado, ya samu sauƙi, ya san inda yake. Maimakon ya gode ma Allah, ya kira Allah, sai ya kira Shehu. Kuma wani bacacce dan uwansa ya ce a wani dan aljanna ne da ya ji ya kira Shehu. Kai Allah, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu nur. Wallahi wanda Allah bai sa masa hasken shirya bai da haske. Na'am, na kana daga hannu. Na'am, ci gaba, go ahead. Wato kadaita Allah. Akwai abin da ke faruwa kamar me kenan a cikin jihar nan? Me yake faruwa? Allah sana alheri ne. Masallacin da ake gina a ina kenan? Eh, can na gani, na ji akwai kabari a ciki. A shi ma yanzu in ya mutu a nan da binne shi. Kuna dan magana. Eh, abin da ake a dama bautansa za a yi mana, a dama mana bautansa za a yi wannan karkaja da wai. Me yasa muke addu'a muke ce ya Allah kar ka mai da Bauchi ta zama santa na bautan kabari. Ku ci gaba da addu'a. Wallahi in ya mutu suka sashi a wurin, wallahi bautansa za su yi. Sai ka gano daga Cameroon, Chadi, Kano ana bautansa, ana roƙonsa ba Allah ba. Ko gane ba ne? To fa a hakan kuma wai su ne masoya manzon Allah. Ba manzon Allah sai da ya tsine ma Yahudawa da Kirista, ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakazu qubura anbiya'ihim masajida. Yana bar rashin lafiya da aka bashi labarin cewa an ga a Habasha ana gina wurin ibada akan kabari, ko ana gina kabarin ibada. Allah ya ce, manzo Allah ce Allah ya tsine wa Yahudawa Kirista suna riƙan kabarurrukan annabawan su wurin bauta. Sai zaga yanzu yan ɗariƙu da yawa bautan kabari suke, yasa muke ce musu kuburiyuna, bi ma'ana masu bautan kabari. A Senegal yanzu bai suke tafiya wajen kabarin Inyasi, billahi alladhi la roƙonsa suke, bautansa suke. Ba ku ga wani ba ne, shehu ka ba mu, ka ba mu shehu, ka ba mu shehu, ba dan halin mu ba, naku ne, ku ne mai duka, ba mu, ba mu. Wani mahaukaci tsoho kuma ko hula ba, barhama, barhama, barhama. Rikicaccen tsoho mahaukaci shi ka a'udhu bi yana kiran wani wanda ba Allah ba, gashi mutuwa ta yi kusan ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba, Allah ka raba da bautan kabari. Wallahi da manzo Allah ya tsine masu bautan kabari. Labari ba ka bashi a Habasha ake ba ba a Madina ba. Yace Allah ya tsine masu a lokacin ma fa arna ne fa, yau gashi a garin musulmi ake bautan kabari. Kuma wallahi wannan tsiyan yan ɗariƙo ne, wallahi tsiyar su ce suka kawo wannan sharrin. Wallahi bautan kabari suna mai da mutane kafirai. Wallahi duk wanda ya roki wani wanda yake cin kabari kafiri ne, wallahi kafiri ne. Kuma su ne da wannan tsiya bautan kabari. Ka bar masallaci ka riƙi roƙon Allah, ka je kana roƙon mai kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, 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 kar ka samu cikin mushrikai masu roƙon wani wanda ba Allah ba, masu bautan wani wanda ba Allah ba. Mai kabari bai hana kansa mutuwa ba, yana son matansa ya bar su dole, yana son yayansa ya bar su dole, yana son abokinsa ya bari dole, yana son gidansa ya bari dole, ya shiga cikin ƙasa da ƙinsa da sonsa, amma daga kuma kai shashasha ne ka zo kana roƙonsa.
Saboda kai shashasha ne. Kai, inna shirka la zulmun azim. Wallahi shirka zalunci ne babba. Inna shirka la zulmun azim. Zalunci ne babba. Ka bar Allah rayayye, hayyun la ya mutu, wanda bai mutu, a gaba kana roƙon macecce, macecce. Manzo Allah kafin ya mutu sai dai addu'a ce, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kun ji addu'a da manzo Allah yi? Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Yace ya Allah, ina roƙonka kar ka sanya kabari na ya zama gunki abun bauta. To Allah ya amsa addu'an manzon Allah. Yanzu idan ka je masallacin manzon Allah, kana askar yana ga ka kalli kabarin manzon Allah kana motsi da baki, sai ce wuce, wuce kawai, wuce, yi gaba. Lokacin yana Madina, wani sufi ya zo ya tsaya sa kabarin, sai askar ya ce masa, ma haza ya shek, me wannan? Bai ba da amsa, ya ce yalla yalla yalla. Sai na na cewa shego makiya annabi, shego makiya annabi. Dan Kano ne, shego makiya annabi. Wai kaga hana shi roƙon manzon Allah wai kin annabi ne. Yanzu ba abin da suke faɗan kenan. Hana shi baro shi askar ya ce masa ka kalli alƙibla ka roƙi Allah, ba manzo Allah ba, zai ce wai makin annabi ne. Kaji ta yanzu wannan bata da me ta yi kama? Roƙon annabi ne soyayya ga annabi, su bautan annabi ne soyayya gare shi. Su abinda muke fama da su kenan. Su son annabi ka roƙe shi, son annabi ka bauta masa. Ana yi aikin shaɗan ne wallahi. To sai sa yanzu wallahi alhamdulillah ba roƙon manzon Allah, ba roƙon manzon Allah. Sai kaga daga ka zo da ka roƙi manzon Allah, askar zai zo da bulala, ce i gaba kawai, kuma in ka ki za ka sha bulala. Su ba ruwansu. Yawwa, ko ka zo kana shafa ƙarfen, ka san akwai fence da aka saka wanda Turkawa ne suka yi fence ne ma ƙarfe din ma, to in ka zo kana shafa shi ma ya kore ka. Allah ka subhanallahi. To bawon Allah, kaga wannan yanzu akwai kabari suna tonawa, mu mun sani. Karisa direban. Eh.
Shi fa yana ya san tabbacin cewa nan gaba za a fara
A wannan haka ne.
Sai yake to malam, sai yake cewa shi yana tsoro.
Yana tsoro.
Akan wannan abin da aka shirya.
Eh.
To maganar da kai kake cewa kai ma abin kawai ya fito a bakin ka ne, ka ji kawai ya faɗa. Wannan magana ya zama aya ne ga mutane, sabila da wani abu suke shiryawa a ƙasa a cikin ɗariƙa na wani shirka da wani kafirci da za a yi a jihar, sai abin ya fito. To su kuma abin
Ah, to yanzu sorry, idan an ce ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga musiba, to ai min babu aula kar ka je kabarin shehi in an binne shi a wurin ka je ka roƙe shi. Ai ganuwa ne suka yi. Kuma wallahi idan aka yi wasa in ya mutu suka saka shi a gurin, wala sai ya zama wajen cin abincinsu a gurin. Ka san yadda su ci abincin? Ah, yanzu ga abin da yake bara Sokoto, akwai waɗanda dimin da'iman suna kabar shi Ɗan Fodiyo. Idan ka zo nan ne cinsu, nan ne shansu, ka ba su sadaka, ka ba su hadaya, su ce ka roƙi shehu, shehu yana jinka. To shi ma nan abin da zai faru kenan. Ƙarshe mutane suka fita da Chadi ne, Kamaru ne, Kano ne, ina ne, a samu sadana suna gurin. Ka gane, suna zuwa, duk wanda ya zo dai ba su. Allah ya kare mu. Allah kar ka mai da Bauchi santar bautan kabari. Ya Allah, kar ka mai da Bauchi. Ya Allah, mun roƙe ka, ya Allah. Ya Allah, ko bayan ranmu, ya Allah, kar ka mai da Bauchi da santa na roƙon wani wanda ba Allah ba kabarinsa.
Wani ma da yake can Shekarun baya.
Eh. Shekarun baya can.
Ya je gidan Rasu Jarima.
Rasu, eh.
Sai ba shi naira 20.
Ya ba shi naira 20 kyauta.
Da ya tafi dawo gida.
Da ya dawo gida.
Ya ce wa shehu ya ba shi wannan kuɗin.
Shehu ya ba shi wannan kuɗin.
Suka zo suna shafa naira 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Allah za ya wani ya
Kun ji abin da masa girge ba da? Wani ne ya kawo ziyara wajen Rasu Jarima, sai ya ba shi kyautar naira 20.
Da ya je gida ya koma ya ce ga wanda ya bashi naira 20 ɗin, naira 20 ya ka zo ana shafa ta ana neman albarka. Naira 20 ɗin fa. Naira 20 ne ake shafawa. Daga ƙauyuka ma ake zuwa ake shafa ta.
Sai wani da ya ga haka.
Wani da ya ga haka.
Sai ce zai canza masa.
Zai canja masa ita.
Sai ce wani ita zai gada gashi nan zan canza.
Dan canja maka ita ne.
Shi ko sai yana in ka zo kafin shafa sai ka ba da wani abu.
In ka zo kafin ka shafa ka ba da wani abu.
Sai ka samu kuɗi ta waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Jahilci shegen abu ne. Wallahi jahilci shegen abu ne. Wallahi jahilci shegen abu ne. Wallahi dole mu tashi mu tsaye mu karantar da aqida, mu tsamo mutane daga wannan sharri. Wallahi tallahi sharri ne babba a gaban mutane, wallahi gaban mutane. Kuma ana amfani da jahilcin mutane, ba su san Allah ba, ba su san tauhidi ba. Wallahi shine. Allah. Ba na ga muku ba, ƙasar nan an sha kakin Shehu Ibrahim Inyass, an sha majinarsa, an sha ruwan alolansa. Shi ma wannan ɗin akwai da ya gama, akwai da ya alola, an sha ruwan alolansa. Shi ɗin ma wannan ba ma Ibrahim Inyass ɗin ba. Kai. Allahu akbar.
Sama da shekara 20 ana shan ruwan alwalansa.
Sama da shekara 20 ana shan ruwan alolansa. A tire yake yi, sai a raba wa mutane. Amma suna shan ƙazanta. Allah, suna shan ƙazanta.
Daga cikin su yake cewa in shehi ya yi gyaran murya sai ka ji imani ya lulluɓe ka.
Allah ya ce ya gyara murya kai ka ji imani ya lulluɓe ka. A sai shirka ta lulluɓe shi dai. Allah sawwaka, Allah ka tsare mu. Mutane mai ta karantar da ayyanmu tauhidi kamar da Luqman al-Hikima yayi. Kawai maganin su tauhidi ne. A san Allah. Wala duk wanda ya san Allah ba zai bautan wani ba a duniya. Duk wanda ka ga yana bautan wani, wallahi bai san Allah ba ne. Sanin Allah ne kawai bai yi ba, amma wanda ya san Allah, wallahi ba zai bautan wani ba. Haka mu karantar da mutane su gane waye Allah, su san girmansa, su san kimansa, su san darajarsa, su san bai da abokin tarayya ko a sama ko a ƙasa, kowa bawansa ne. An gane wannan? Tayi, malam ci gaba.
Wannan ba tambaya ba ce, wani jami'in tsaro ne ya kawo.
Jami'in tsaro?
Abubakar Jafar Kaduna. Da kuma turamin zannuwa guda bakwai.
Turamin zannuwa guda bakwai. Alaram, ya gaya mu kuɗin ma ya bayar a saya, Abubakar na waye da shi, wani soja ne ma, sojan sama ne, na sani. Abubakar, Allah saka masa. Wallahi wani matashin soja ne na sama ya aiko, Allah saka masa. Ka tuna akwai lokacin da shi aiko na magana kuɗin man fetur ma daga Kaduna. To Allah, koyaushe shekara, to Allah saka masa. Allah ya ƙara masa ɗaukaka a mukamin nasa, Allah ya ƙara masa. To, saboda time ba, to, ni ma ba.
Ya ce, wai da gaske ne wai dukkan waliyan Allah sharifai ne?
Dukkan?
Waliyai na Allah wai sharifai ne, malam?
Wa ya faɗi haka? Wa ya faɗi haka cewa dukkan waliyan Allah sharifai ne? Wa ya faɗa? Amma me suke nufi da sharifin tukuna? Ya kamata mu tambaya. Ya kamata. Suna nufin kowane wali maɗaukaki ne? Eh, kowane wali maɗaukaki ne, dan walittaka ɗaukaka ce. Amma suna nufin kowane wali dangin manzon Allah ne? In wannan ne kuma ƙarya ne. Yawwa, ba kowane wali ne dangin manzon Allah ba. A cikin ku nan ba waliyai? Suna nan da yawa, ba mu san su ba, amma ku dangin manzon Allah ne? Allah ya sauwaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Maganar sharan masallaci dai gobe.